Assalamu alaikum jama'a, barkamu da zuwa episode 7 a Flowdiary Podcast. Wannan karan muna tare da Malam Abdulrahman Muhammad, ko kuma dai an ce magana a bakin mai ta tafi daɗi. So za ku ji kowane ne shi, sannan kuma me yake yi. Barka da zuwa, Malam Abdul.
Barka dai. Yawa, sunana Abdulrahman Muhammad, kamar da CEO namu ya gabatar. Ni ne senior software developer a makarantar Flowdiary.
So masha Allah, kamar yadda kuka ji, Malam Abdulrahman shine senior software developer a wannan makaranta ta Flowdiary, ko kuma in ce wannan kamfani, sannan kuma shine malamin course din mobile app development, wanda muna dab da suke shi a yau da muke ɗaukan wannan podcast ɗin a wannan lokaci, wannan wata na April. In Allah ya da, a wannan wata muke so mu saki wannan gagarumin course ɗin, kuma course ne wanda zai ba da citta ƙwarai da gaske, course ne wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, duk da ma dai ga ku za ku ji a bakin mai ita, tunda shine ogan course ne, shi ya yi wannan course from A to Z. So a wannan podcast ne ina son mu tattauna da shi game da me wannan course ɗin ya kunsa, sannan wannan course na wane ne, da waye dace wannan course ɗin, sannan waɗanne abubuwa muke buƙata don mu yi a cikin wannan course ɗin, bugu da ƙari kuma waɗanne irin damammaki ne ake samu a wannan fanni na mobile app development. So Malam Abdul, tambaya ta ta farko da zan fara, wanda zan so masu kallo waɗanda suke so shiga wannan course su ji, shine yanzu haka waɗanne irin damammaki ne, misali za mu ce duniya tana ake samu, ɗalibai da ku masana da duk waɗanda suke developers, waɗanda suke a mobile app development suke samu, waɗanne irin damammaki ne suke samu a wannan zamanin da muke ciki? Saboda yana da kyau misali mu san damammakin da ake samu kafin mu je mu ce za mu shiga makarantun mobile app development.
Gaskiya ne, kamar yadda kai bayani, akwai damammaki da yawa a cikin wannan mobile app development. Musamman ma idan ka lura cewa duniya ta riga ta canza, kusan komai ya koma bayan an yi website akan nemi ƙoƙari a nemi a yi mobile app, saboda sukan tafi ne in ce hand in hand.
a yi mobile Hand in hand.
Ko da wannan zuwan AI ya kawo rudani sosai ga matasanmu, suna tunanin cewa kila idan ya zo zai ƙwace musu ayyukansu ko wasu abubuwa dai daban.
Kwarai da gaske.
Amma ba haka ba ne, in dai ka iya, ka iya kawai. Kuma
I'm sorry, ba zan ga karin da aka ce da kai an ce gwanin ka iya ka huta, kuma wanda ya iya ka koya sai nasara ta biyo ka. So wannan Malam Abdullahi yana tafiya a hannun akan cewa in ka iya ka huta, duk da cewa wai AI ya zo ana tunanin zai ƙwace mutane ayyuka. Wannan wani important point ne yake buga mana a nan wurin. Saboda haka Malam Abdul, za ka yi continue, na dan ba da wani hint ne a nan.
Gaskiya ne, idan ka tsaya ka koya, to shi AI din shine zai taimake ka ma ya ƙara sauƙaƙa maka ayyukan naka. Ya zama to aikin da zaka ke tunanin kila zaka yi shi a nan da wata, sai mai maka shi kila a nan da sati haka ko ƙasa da haka ma. Gaskiya ne.
So gaskiya na ji daɗin wannan abin da ya yi maganar AI. So a matsayina na AI engineer, na ga abubuwan da AI suka yi, kuma tun kafin a zo da waɗannan rububin AI ɗin, AI hub ɗin da ake zuwa da su. So mun riga mun san what AI can do in the next abubuwa shekaru da makamantansu. Bari ɗan ɗauko wani ɗan highlight game da abin da muka tattauna, ina tunanin ko shekaran jiya ne ko jiya ne a office, akan cewa Elon Musk yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fara criticizing zuwan AI da kuma abin da AI zai iya yi. So da shi da Stephen Hawking, I can remember a lokacin har Hawking ya mutu 2018. So a lokacin 17 suna ta nuna cewa AI zai zo dangerous, har Stephen Hawking yana cewa AI could spell the end of human race. So amma a yanzu kuma ga nan gadan-gadan Elon Musk ya shiga wajen gina AI a kamfanin X, XAI ko. So kun ga kenan yanzu abin da AI zai iya yi, zan iya cewa sometimes ba mu iya predict me zai iya yi ba. Kun gane, wato yana rapidly, yana growing rapidly, yana moving rapidly, very rapid manner. So now abin da Malam Abdul Rahman yake faɗa a nan wuni shine AI ya sauƙaƙa ayyuka. Instead ba ce ya ƙwace developers aiki, a'a, ya sauƙaƙa musu ayyuka ne. Shi a matsayin na developer, he has been coding since before the invention of this AI hub da muka fi su. So ya riga ya yi abubuwa da dama, kuma sai ga cewa AI yana taimakawa. Kuma ni a matsayin na developer ne ma AI yana taimakawa. Abu aikin da zaka yi a cikin wata guda ko wata 2 ko makamantansu, bai wuce ka ɗauke shi kawai tsawon bai wuce kwanaki ma ko kuma satuttuka. So a nan wurin na fahimci cewa a wannan course ɗin na mobile app development zai taimaka ne wajen samarwa wasu opportunities na sauƙaƙa ayyuka, misali speed na ayyuka. Sannan kuma ga yanayin yanzu an zo duk lokacin da aka gina mutum website, duk lokacin mutum ya zo zai ce gina masa website, muka gina masa website, zai ce to yana buƙatar masa mobile app ko. To kun ga kenan wannan wata dama ce da ake samu. Saboda ni ma yanzu in ka bar ni zan ɗauko wani abu a kaɗan, amma tukuna yanzu ba yanzu zan yi maganan nan ba, zan nan ba da ɗan brief history na software, amma yanzu zan yi maganan nan ba. So zan wuce direct wajen tambaya ta ta gaba akan cewa yanzu mutum yana so ya wannan course, saboda ka san wani lokaci a nan wurin mutum yana so ya course ne, so amma bai san requirements ɗin wannan course ɗin ba, so kaga sai je faɗa a wrong hand misali.
So ni na san da farko mutum yana buƙatar yayi mobile app development, yana buƙatar computer. So amma yanzu ku ji a bakin shi gwaskan course din. Yanzu misali kamar bayan mobile, bayan application computer da zamu mutum zai buƙata, wace irin computer mutum ya kamata ya buƙata kafin ya shiga wannan course mobile app development?
To, mutum yana buƙatar akalla kwamfuta wanda take da RAM akalla 8 gig.
8 gig RAM.
Ko sama da haka.
To kun ji jama'a, a mutum yana buƙatar ya samu 8 gig RAM computer. Kuma in kana buƙatar ka siyi computer, kar ka je ko ina, ka je wajen Dr. Sahil, a ɗaya daga cikin founders na Flowdiary, kuma shine brand promoter na Flowdiary. Yana da kamfanin sayar da computer mai suna Sahil Computer Store. Yana kawo manya-manyan computers masu kyau kyau. So zan iya cewa da recommending a nan wurin, daga zaran ka je ka ce masa zan yi course din mobile app development a Flowdiary, shi zai baka recommending akan computer da zaka siya kuma a farashi mai sauƙi. Akwai computer ma nan ta office muke aiki da ita, a wajen sa muka siya. So Malam Abdul, na jin ka. 8 gig RAM computer, sai kuma me kuma?
Sannan kuma in son samu ne ka samu wanda take da SSD saboda sauran aiki da kuma sauƙaƙawa wurin coding din.
So a nan wurin, in dai zan iya tunawa, in ban manta ba, a course ɗin mu na computer basics, yadda mutum zai koyi yadda ake sarrafa computer, computer literacy kenan, na koyar da bambancin da yake tsakanin SSD da HDD. So SSD ya fi sauri, wanda ba zan tsaya na zan tsaya na wani bayani sosai a nan wurin akan SSD da HDD ba. To amma dai duk lokacin da ka je kana bayanin computer, an kai wa masu sayar da computer bayani, computer SSD ta fi kyau, ta fi in aka samu mai wannan SSD zai fi saboda ta fi sauri. So abin da Malam Abdulrahman yake faɗa nan wuri kenan. So za mu yi noting guda biyu cewa computer sai tana da 8 gig RAM mai kyau, sannan kuma SSD. To Malam Abdulrahman, sai kuma in son samu kenan, yauwa.
samu Gaskiya ne.
So amma in son samu ne ai requirements okay, SSD ne in son samu ko kuma dai
In son samu, amma in HDD ne still ita ma za ta yi.
Okay, to masha Allah, mun ji in so samu ne SSD.
Yauwa.
Idan kuma so ba samu bane ba, so in ba so ba samu bane ba, shikenan HDD din ba yayi.
HDD din yayi.
Masha Allah. Sai kuma menene requirement na gaba bayan 8 gig RAM da kuma HDD kuma SSD?
To sai shi ɓangaren course din. Shi wannan course din an yi shi ne for absolute beginners. Da aka ji wani ɗar in za ka shige shi. An fara shi ne tun daga farko har zuwa ƙarshe insha Allah.
So albishin ku beginners, an kawo course ɗin da aka ce absolute for absolute beginners. Mutane da yawa suna tambaya idan suka ga courses kamar wanda muka sa wa suna cyber security master class ko kuma professional bug hunting ko kuma professional UI UX design, za su yi magana su ce a wannan course na professionals ne kuma wannan course bai dace da su ba. So ba haka ba ne abun. Abin da muke nufi shine zaka koya from A to Z. Misali ka ɗauki professional bug hunting, zaka koya ne from A to Z. So yanzu ga course ɗin Malam Abdulrahman, mobile app development, wanda yake cewa for absolute beginners kenan, ko baka iya komai ba a computer, matakar ka iya operating computer, to zaka iya wannan course ɗin. So wannan na ji daɗi kace for absolute beginners, gaskiya zai taimaka, saboda da abin da Flowdiary shine ya za a yi wanda bai iya ba ya zo ya iya, kuma wannan abin ya canja masa rayuwa. Kuma abin da muke fama kansa kenan, wanda da yardar Allah ga yana kuma muna cin makudin mu, alhamdulillah. To mun gode wa Allah. So Yanzu da aka ce mobile app development, Android and iOS kenan, idan ka shiga wannan course ɗin ba wai za ka koyi gina Android application bane hada iOS.
Insha Allah.
To ka ba mu ƙarin haske ga masu kallo suna
Gaskiya ne. Wannan gaba da aka zo gaba ne mai kyau. Saboda shi yaran da muka ɗauka za muka yi da wannan course a ciki, yaren Flutter ne. Ya ɗauki Android app, iOS.
Tsaya, tsaya, tsaya. Menene yaren Flutter?
Okay.
Da kace yaren Flutter, kamar Hausa, Turanci, Yarba, Igbo, Fulani.
Ah. Shi wannan language, programming language da Google suka kirkire shi. Sun yi shi ne saboda ya covering din Android application, iOS, Mac da kuma web.
Very good.
Duka zai iya da wannan language guda ɗaya, ko kuma ce da code guda ɗaya za ka yi covering duka wannan varieties na OS ɗin.
So wato cross platform language ne kenan.
Yawa, cross platform ne.
Cross platform, abin da yake nufi a nan wuri shine language ɗin da zai focus akan wannan platform ɗin, wannan, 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 kamar yadda ya faɗa, Android zai yi aiki a iOS, wato ɓangaren application na iPhone kenan, sannan kuma zai yi aiki a Mac kamar yadda ya faɗa, sannan kuma zai yi aiki a web. To kun ga kenan wannan Flutter program language ne wanda kamfanin Google suka yi, da shi za a yi amfani wajen building. Malam Abraham a nan wurin literally yana faɗa akan cewa idan aka yi aiki da wannan language ɗin, za ka iya gina Android application, sannan za ka iya gina iOS application. Kenan yanzu za mu iya amfani da wannan damar wajen kamar yadda Hausa suke cewa kar manta ba, kar manta, kar ka tuna mun son tuna.
Gaskiya ne.
So kar ka tuna, I will remember. Abin da ya girbi shine ana jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya, yes.
Lallai wannan
So wannan za mu iya jifan tsuntsu ɗaya da dutse biyu, cewa in ka koya za ka iya building mobile app, mobile Android app da kuma iOS app. Amma inda gizo ke sakar, bari mu ji daga bakin Malam Abdulrahman. So ya kamata ka san komai game da wasu abin da zaka shiga kafin ka wannan ɗinsa. Bari mu ji wani inda gizo ke sakar. Yanzu misali, ina da Computer ta, kamar yadda ka faɗa, 8 gig RAM, SSD, misali ga HP ta, ko kuma ga misali wacce muka saya wajen Malam Sahil, Dr. Sahil, ga ta can. So yanzu ina da ita kenan, zan iya building din iOS application da ita?
Sosai kuwa. Shi abin da ake so shine, in dai ka rubuta code guda ɗaya, to zai iya cover duka wani varieties na abubuwan da kake so. Misali, idan ka web za ka yi, wannan code ɗin da ka rubuta shi na application, Yawa, to za ka extend din shi ya yi running a website.
Na application. A website kuma ya gina. Kuma da shi za ka iya gina.
Kuma za ka yi iOS da shi. Iyakan kawai dan changes ɗin da za ka yi kaɗan kaɗan ne a
Kaɗan kaɗan ne. Okay. So sannan kuma wani lokaci zaka ji mutum yana zo yana buƙata, misali ya ga irin su VTU application haka, ya ga irin su. To ɗannan yanzu idan mutum ya shiga wannan course ɗin, zai iya gina VTU application?
Eh, to ba zan ce zai iya completely ba. Zai iya front end, zai iya design na VTU app, amma shi back end din sai ya je ya nemi back end developer, ko kuma idan ya iya, yana da experience akai, to zai iya haɗawa ya yi shi gaba ɗaya.
To an zo wata gabar da kuma zan ƙara cewa masu kallo ku tsaya mu ji wannan abin da kyau, shine ni a matsayina na back end developer ina back end kuma ina AI. So wasu lokutan shine abin da Malam Abdulrahman yake karɓa daga wajenmu shine za mu yi developing abin a back end, za mu yi coding din komai da komai a back end, sai mu bashi API, shi kuma sai ya janyo API din sai ya sa a cikin app nashi. So kenan yanzu idan muna so, zan ba ku misali akan Malam Zubairu, shine senior web developer na Flowdiary, kuma shine malamin web development a Flowdiary. So idan ya tashi yana gina VTU apps da yawa sosai. So idan ma kana so a gina maka VTU, zaka iya tuntuɓar Malam Zubairu, zai gina maka. So Malam Zubairu idan ya tashi gina VTU nashi, in ya gama gina front end din, ya gama gina front end din, sorry, back end din, ya gama gina API din komai da komai, sai ya kira Malam Abdurrahman, sai ya tura masa API din. Shi kuma Malam Abdurrahman sai ya janyo API din, sai ya display din su a cikin app nashi. Tunda ya gama design front end din, sai ya fito da shi, sai a gina mobile app. Kenan abubuwa guda biyu suke ɗaukan gina mobile app ɗin su VTU haka, shine front end da back end. Shi Malam Abdurrahman yana handling front end ne, su kuma back end developers suke handling back end. Kenan yanzu wannan course abin da yake covering ba wai zaka iya gina VTU completely bane ba tun daga farko har ƙarshe. Musan wannan da kyau, saboda zaka iya gina front end ne in dai kana da back end a gefe. Misali, zan iya cewa literally zan iya translating back end a matsayin abun da yake faruwa behind the scene. Kun gane? Yanzu misali kamar wayar ka ce, misali ga waya ta, zan ɗauko waya ta, misali in ɗauko in dudduba wayar nan. Kai ka riga ka sani akwai wasu abubuwa a baya, a bayan fage da suka faru, wanda abin da yake faruwa da kake gani, kai kallo, ka ga waƙa, ka ga waye da makamantansu, ka riga san akwai wasu abubuwa da suke faruwa, ba tsafi ba ne ba, me suke faruwa behind the scene din. Kamar AI ne, ka gan shi, ka yi chat da shi, abin da yake faruwa front end shi kake gani, abin da yake faruwa behind the scene kuma ka sani ba. So me yake faruwa behind the scene din, wannan coding din, wannan logic din, wannan engineering din, shine back end. So wannan abun dole sai an samu back end developer ya gina shi, sai ya baka API, sai ka janyo shi, sai ka gina shi. Kamar yadda ake gina misali AI, ilimin AI daban ne. Zan yi training model, in yi komai da komai, sai in ba mana Abraham API din, sai ya janyo.
Sai communication.
So thank you for this answer, saboda yana matuƙar kyau mu yi clarifying komai da komai kafin shi ka shiga.
Gaskiya ne.
Sannan kuma akwai wanda ake building tuwo na maina, shi kuma cikin sa ba buƙatar sai an yi back end a cikin a wani jansa. Malam Abraham, shi kuma ka faɗa mana shi ya yake, wanda ake tuwo na maina a ciki.
Wato kamar in kana buƙatar application da za ka yi shi offline completely, to baka buƙatar wani back end developer ko wani abu. Kai za ka gina shi complete, komai da komai.
So ba mu misali irin wannan application da zaka gina tuwo na maina ciki komai da komai.
Kamar misalin shi, akwai irin su app na quiz, wanda idan baka buƙatar ka store din data ɗinka online, za ka iya yin shi complete offline. Sannan kuma akwai irin su to do apps, wanda za ka dinga saving din misali notes a ciki. Shi ma baka buƙatar wani back end a ciki. Tunda kaɗan daga cikin
So idan na ƙara fahimta kuma again shine applications na mu'azzukan malamai zaka iya ɗora shi a nan wurin, zaka iya ɗora mu'azzukan, amma dai na san zai yi nauyi saboda mu'azzukan haka.
Gaskiya ne.
Idan zai yi nauyi. So zaka iya ɗora, zaka iya rubuta application irin na rubuce-rubuce.
Ko littattafai haka.
Yes, irin na muke na littattafai haka. Amma wannan zai aiki offline ne. So ba buƙatar wani server, wani external.
A ba buƙata.
Yes, wani abu da zai shigo cikin sa. So amma abin da yake buƙatar logic sosai, irin su fintech apps, irin su VTU, irin su edtech, irin su health tech, idan dai yana buƙatar wani server da za a iya tura wani abu, communicating tsakanin wannan server ɗin nan zuwa wannan front end din, to dole yana buƙatar back end developer wanda zai building wannan Zai handle wannan abun, Ya logic din tukuna, sai ya ba front end developer ya gina shi.
Wanda zai handle din wannan wurin. Wannan part.
So akwai wani abu da nace zan yi magana akan sa, shine history of software development, wanda muka shigo cikin sa. A yanzu da muke rayuwa, muna rayuwa ne a 2026, muna rayuwa a 21st century. Idan muka koma baya a shekaru aru aru suka gabata, irin 1980s, 19, mu ɗauka mana daga 1990s, bari mu koma 80s tukuna. 80s, a lokacin da ake software, lokacin da ake za a yi building software a zo. To lokacin idan aka yi building software, ita ce stand alone desktop application. Yanzu misali kamar ga computer ta, so idan ina so in yi wani abu na da wani abu software, dole sai ta kasance stand alone desktop app. Misali So a nan wurin kun ga lokacin ba a yi creating internet ba. So a lokacin take functioning, in za a tura maka software, sai ka je an tura maka software din a different types of storage, kun gane? Har a lokacin mu da muka zo shekaru da suka gabata haka, sai an tura maka kasan lokacin da ake sa a disk ne zaka siyo software.
Kamar wani karamin misali, kamar irin wanda suke amfani da games haka.
Yawwa, games haka.
Kaga kamar irin su za a ce wannan na Mortal Kombat, wannan na su Mario, haka haka da irin su.
Yes, haka zaka siyo shi a disk, sai ka je ka kafe ka siyo disk ne, ka ce wannan disk din wannan game din ne, wannan disk din wannan software din ne. So haka lokacin za su yi wannan disk haka, sai a zo a ce za a yi install software ce, kun gane? So software a lokacin was sold a irin wannan abubuwan, ya sold a irin wannan abubuwan. So now sai aka zo zamanin da aka samu internet. Da aka samu internet, sai kasance software, kasuwar software ta ɗan yi baya. Dalili ku shine an samu internet. Internet shine tunda kowa yana da internet, Spain, Nigeria, England, Iran, Russia, China, kowa yana da soft, yana da internet, zai kwanci internet. To saboda haka idan aka baka website address, aka ce maka misali www.flowdiary.ai, to za ka iya shiga a computer ka. No ne sai ka je ka siya software da floppy disk, kun gane? So a nan wurin sai kasance shine dalilin rapid growth da aka samu na kamfanoni, kun gane? Kamfanoni, manya-manyan kamfanoni su ne startups na internet, startups da aka samu, musamman masu website wanda za ka yi accessing, kamar misali irin su MySpace, irin su Facebook, irin su X, ba su zo da tsarin cewa dole sai an si software su a disk ba. Inda sun zo da tsarin sai an si software su a disk, a lokacin was very difficult su kawo su yi rapid expansion. Kun san a lokacin Facebook ya rapid expansion ko? So a lokacin abin da ya faru kenan. So now da aka sako internet, sai aka sako everything, a za ka shiga ta waya ko ta computer, eh, ta browser.
Browser.
Za ka shiga ta accessing ta browser kenan. In kana da browser guda ɗaya, za ka yi accessing din software ko website sama da guda 100 ko dubunne. No ne ka si disk ka yi install nasu ɗaya bayan ɗaya. Na farko kenan. Na biyu kenan ko, sai aka samu move kuma bayan samun mobility, wayoyin zamani sun zo, Android, iPhone da makamantan sun zo su, sai aka ce so now mutane suna shan wahala kuma again ka san abubuwa da yawa in aka yi yana mai da su Yawa, keywords na website.
Wurin haddace irin sunan website haka.
To sai aka yi riƙa creating applications, sai ro mobility ina an zo an creating applications. So ana creating applications ɗin nan, sai ya kasance kafin instead of ka je ka ce za ka yi browsing wai ka rubuta www abu kaza ka shiga, sai ka ce ga app ɗin nan a wayar ka kawai.
Kawai kai.
Kana buɗe app na ko za ga application, kana buɗe wayar ko za ga apps. Kun gane? To ne mobility ya shigo. Wannan da nake nuna muku cewa shine muhimmancin mobility kenan. Akwai buƙatar applications. Ko kai yanzu ka tsaya kai tunani, in akwai wani ko VTU ma zaka ce akwai, suna da apps haka, zaka ce suna da app ne a ban downloading application nasu a Play Store ko? So alhamdulillah muna da application a Play Store, kuma we are about to upload it on App Store in Allah ya yarda. So wannan hint ne wanda na kawo wannan Abraham dan ci zan yi magana kansa. So wannan kenan. So yanzu mun yi sama da minti 17, ku dan ba mu hutu, za mu je hutun rabin lokaci, sai mun dawo.
Burina bai wuce matasa su zo su shiga wannan course din ba. Idan ka shiga wannan course din, za mu koyar abin da ake kira da blockchain development. Za ka koyi building blocks na abin da ake kira decentralized finance. Mun sani cewa finance ya kasu kashi biyu. Akwai traditional finance, shine irin su bankuna, insurance da sauransu. So duk waɗancan abubuwan da ake yi a traditional finance, ana so a convert ɗinsu zuwa ga decentralized finance, saboda mutane sun fi yarda da abin da yake transparent, wanda yake a buɗe, ba wai abubuwan da ake yin sa a ɓoye ba.
So barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kar ku manta muna tattaunawa da Malam Abraham Muhammad, malamin course ɗin Mobile App Development kuma senior software developer a makarantar Flowdiary. So Malam Abdul, barka da dawowa.
Yawa, barka.
Akwai wata tambaya kuma da nake so na yi. Bayan mun samu impact na abin da mutum zai yi da abubuwan da mutum yake buƙata da kuma wannan zamanin mobility da makamantansu. Yanzu misali, waɗanne irin skills ne mutum yake buƙata ya iya su, yake da su kafin ya shiga wannan course na mobile app development? Duk da ka ce is for absolute beginners.
To gaskiya ne, idan mutum at least ya dan san wani programming language, ko da na web ne, zai taimake shi, saboda su programming language kamar suna tafiya kusan iri. Idan ka iya wannan, yayin da kace za ka yi switching zuwa wannan, ba za ka samu wani wahala ba. To za ka shi in ka iya programming language, ko da dai wani iri ne, zai taimake ka sosai wurin ka fahimci abun da sauƙi fiye da sauran wanda za a ce beginners ne, su yanzu suka fara.
Na gane. So ni kuma a kaman abin da Malam Ibrahim ya faɗa, is very important a ce ka iya programming wani language ko guda ɗaya ne.
Gaskiya ne.
JavaScript ne, Python ne, PHP ne, duka in dai ka iya shi, to ka riga ka samu wata ka samu wani key na iya wani abu. Misali zan ba da akan cewa in ka je secondary, ka yi secondary, to in ka je secondary dai ana kyautata sosai haka ne ma ka iya turanci, ka iya mathematics ko ka iya physics, kai ko da ce ba science kai ba, to tunda ka iya turanci, ka iya mathematics, yanzu wannan zai baka sauƙi, ka samu foundation. So da nan gaba inda zaka je higher institution, ko shekara nawa zaka yi, inda zaka je higher institution zai baka sauƙi cewa zaka iya karanta kowane course ko. To kaga kenan programming ne akan cewa ka iya wannan language din, to zaka iya aiki akan wani languages da yawa, wani languages da yawa. Misali Kamar ka iya programming, za a ce to in ka zo bangaren mu yan machine learning, ba za mu sha wahala wajen koyar ma machine learning. Idan ka je bangaren su yan web development, ba su sha wahala ba. In ka zo wajen app development, ba su sha wahala ba. Blockchain, ba su sha wahala ba. Kun gane? So wani programming wani foundation na iya shi yana shi yasa Malam Zubairu yake cewa in dai kana so ka fahimci, kamar ina in ban manta magana mace, in kana so ka fahimci back end na web, na tech, ya ake abubuwan, kana so ka shiga duniyar tech, to shine ka fara web development. So da shine zai nuna maka cewa ka iya programming ko yaya ma aka yi web din da kanta, ya ake communicating da juna, ya ake hosting, ya ake aran, ya ake haya, don hosting haya ne. So waɗanda suke hosting, waɗanda suke web sun sani ya ake haya, ya ake biyan domain name, ya ake communicating servers, clients da makamantansu. Mun gane ko? So it's very important mutum ya iya wani abubuwan. So Malam Ibrahim ya ƙara mana haske game da wani abubuwan. So duk da cewa ba live program bane, balantana mu cewa masu kallo za ku iya yin tambaya a ciki, amma zan tambayi Malam Ibrahim idan yana da wani abu da yake ganin cewa 'yan kallo za su so su ji wannan abubuwan, for more information kenan, wato AOB, wato any other business. So zan tambayi Malam Ibrahim, me kake ganin cewa ko za ka ƙara 'yan kallo, student wanda suke so su shiga, saboda kuma mutanen da suke tuntuɓa ta da yawa suna so su shiga wannan course, suna jira. So Malam Ibrahim, muna jiran ka ka dan wani hint akan misali abubuwan da ban tambaye ka ba. Ko kun sani ya you can.
To, kusan daidai abin da ya kamata a tambaye ni an tambaye ni. Amma ƙofa a buɗe take ko da yaushe. Ga contact ɗinmu nan, yayin da ka shiga wannan course za mu buɗe WhatsApp group, za mu saka ka duk wani abu da kake buƙata ko kuma abin da ya shige maka duhu. To, I'm always open. Za mu yi communicating in saka a hanya, insha Allah.
So wannan fa garabasa ce ba karama ba. Recently muka yi hira da wata ɗalibar Flodari an cikin Turkiyya, ta ce ta sha bulun-bulun ko budun-budun ake cewa, ta sha budun-budun da je nan, ta je nan, ta je nan, ta je nan, bata san yadda za ta koyi abin da take so ba, musamman app development. So lokacin ta yi app development course na ƙarami.
Allah ya kai.
So ba ta samu ba, tana ta fama a YouTube ne, ta je ta je can. Sai at long last sai ta yi discover Flowdiary. Wani ce mata ai ki Flowdiary kawai. Ta zo Flowdiary, sai ta ga cewa ga mentorship nan, ga kuma course na ta da course da Hausa ake kanta cikin sauƙi. So to cut the story short dai shine Flowdiary garabasa ce wacce ta kawo, muka kawo garabasa shi kuma muna shirin kawo, muna kan kawowa. Na farko, course ga nan, professional course A to Z da harshen Hausa cikin sauƙi. Na biyu, ga simplicity, in aka ce cikin sauƙi kamar yadda faɗa ni, for absolute beginners. Na uku shine ga mentorship kyauta. Akwai contact ɗinmu, akwai group da zamu buɗe muna samun ɗalibai. Sannan kuma na huɗu shine akwai project da ake yawa, na manta ma, akwai project da kai building wanda zai ba ɗalibai dama, da ka ɗora shi a GitHub, da zai ba ɗalibai dama su ƙara building wasu projects. Su kaɗan ƙara mana information akan sa kafin na rufe.
Bayan ka gama wannan course namu, a ƙarshe akwai wasu project da muka yi su guda uku. Na farko dai akwai wannan chat app.
Yawwa, chat app.
Wanda shi an yi shi ne ma da zai communicating da back end. Ina nan mun yi hosting din shi a cikin GitHub. Sannan akwai quiz app, wanda shi ma quiz ne ga sunan wanda zai baka idea akan in kana da tunanin yin app kusan makamancin shi, zaka iya cloning din shi, kai ka duduba ga yadda aka yi shi.
Ka gudu ga yadda ake shi.
Sannan kuma sai akwai to do app. Shi ma na nan.
Shine note app ba?
Eh, shine note app. Shi ma na nan mun saka shi a cikin GitHub namu, wanda in kai shi, in kai clone nashi, shi ma za ka ga yadda aka gudanar da shi.
Yadda aka yi shi. Kuma za ka yi editing, sai ka yi editing wani abu.
Gaskiya
ka ciccire, ka caccanja. So wannan gara ba sa ce ba a yana ke ba da free project, practical project haka, kamar a course din machine learning mu ma mun yi, ba a mobile app development kawai aka tsaya ba. Course din machine learning mun yi practical projects tun daga farko har deployment guda guda uku. Akwai fraud detection. Kai, ba zan ba ku sata amsa wanda suke course din machine learning su riga sun san yana kuma daga rabar su shi. So ma Malam Abraham ma ya kawo da wannan projects din, za ka yi su, sannan kuma za ka yi contact din to give you free mentorship. In aka ce free mentorship fa, lifetime mentorship muke yi. In ka shiga Flowdiary, ba a gama makarantar Flowdiary ko da ce kai certificate, saboda you can get in touch with your mentor lokaci lokaci kuna yin abubuwa. In ka samu project ma za ka yi ka masa shawara, ya ce maka abin da za ka kai. In ka samu client ma zai iya ce maka caji abu kaza, ka karɓi abu kaza wajen client, je muka iya ba da shawarwarin nan. Saboda daga ƙarshe dai lokaci ya tafi, muna muku fatan alkhairi masu kallo, kuma da al'ummar duniya baki ɗaya da Flowdiary family, muna muku fatan alkhairi, muna godiya, muna kuma addu'ar Allah ya taimake mu, ya ƙara mana basira, ya ƙara mana jajircewa, ya sa kuma mu tare mu tsira tare. Sannan kuma ina ƙara janyo hankali mu akan cewa mu jajirce, mu yi aiki tukuru domin cimma nasara. Hakika abubuwa masu kyau ba sa zuwa lokaci guda ɗaya. Na sha faɗan wani abu, in dai kana building abu mai kyau, ba za ka ga nasararsa lokaci guda ba. Kar ka ga cewa kayi ta koya, kayi ta menene something, ka gane, kun gane ko? So abin da yake da value shi yake da wahala, abin da ba shi da value ba shi da wahala. Kun gane? Kamar ɗazu muna presentation na wannan mobile na machine learning musu, nake cewa abubuwa masu kyau kyau suna ɗaukar lokaci.
So da haka in abu yana da value, yana da wahala. In ba shi da value, ba shi da wahala. Kamar typing ne, typing mai sauƙi ne kawai, ɗauki computer ta kawai typing mai sauƙi ne. Amma 20 years back, a 2006, it was very difficult. In ka iya typing a 2006 ba kai fa ba ƙaramin ƙwaro bane ba, gane? So amma yanzu ba waye yake buƙatar sai ka iya typing, kun gane? So yanzu ya tafi, wannan lokaci yayi wiping din away. Amma yanzu fa in ka iya abubuwan da yake da wahala, so da ka nemi abin da yake da wahala ka iya shi, shine ke da value. So ina janyo hankali ma kan cewa mu jajirce mai aiki tukuru. Magana ta ce kullum a guda ɗaya dai, har su na Flowdiary sun fara ɗauka suna cewa CEO one said haka. So ina muku fatan alkhairi. A nan za mu rufe wannan podcast ɗin episode 7, sai mun haɗu a na gaba. Allah ya taimake mu, ku ci gaba da gayyato, ku ci gaba da kasance a Flowdiary, kuma ku gayyato wani abokanku a Flowdiary. Flowdiary to the world.